Sunana Aisha Falke, kuma ni malama ce ta dandalin Northern Hibiscus. Northern Hibiscus dandali ne na matasa a arewacin Najeriya da muke Hausa. Ba wai kawai ya tsaya a arewacin Najeriya ba ne, muna da mabiya daga Nijar, muna da mabiya daga Kamaru, kuma muna da mabiya a kowane sashi na duniya. In dai Bahaushe ne, to yana ta'ammali da mu. Abu ne mai mahimmanci gaskiya, saboda wuri ne da ba a riga an cika ba. Ko yau ka fara content da Hausa, nan da nan za a ganka, nan da nan za ka yi fice, saboda space ɗin is porous, space ɗin bai cika ba tukunna. So zan ba da shawara in ce ka fara, ka fara a tsorace, da something da ake cewa "start afraid, do it afraid." Ka fara yau za ka yi, maybe ba a yi comment ba. Na tuna lokacin da na fara, my first 10 comments had zero, zero con zero com my first few content, zero comment, zero likes, amma haka na ci gaba da yi a hankali a hankali. A lokacin na ga ya za a ce akwai Linda Ikeji, akwai Bella Naija, yadda 'yan kudu za su je su yi raha, amma mu a arewacin Najeriya ba mu da shi. To don haka na fara. Kishin arewa da kishin Hausa shi yasa na fara. Kai ma ka fara, ba dole sai kana da kishin komai ba, just start and do it right. Na ji daɗin zuwa wannan taro. Na ga lokacin da aka yi zancen 'yan fim, na ga lokacin da aka yi namu panel ɗin. Na san in ana irin wa'annan tarukan da irin in ƙungiyoyin nan, mutane za su yi alfahari da yaren su, tunda Turawa ma suna yi. Ya kamata mutane su dinga ganin ai Bature ma ya zo arewa ya karanci Hausa, ya kamata mu ma mu yi alfahari da yaren mu. So na ji daɗin wannan taro, kuma insha Allahu next year za mu ba da gudunmawa, ko da ba wai kuɗi ba, za a iya ba da shout out, a sponsoring, a ƙara mishi noise, insha Allah.